Masana shari'a da ƙwararru akan tsaro na ci gaba da tattauna batun ci gaba da tsare jagoran mabiya Shi'a a Najeriya, Sheikh Ibrahim El-Zakzaky. Barista El Zubair Abubakar, ɗaya daga cikin masana harkokin shari'a a Najeriya, kuma ya ce idan aka dubi yadda abin ke tafe, a gaskiya akwai abin lura.
To, ka san shi dai Sheikh Ibrahim El-Zakzaky an riga an mashi shari'a, har alƙalin ya ce to saboda ƙorafe-ƙorafen da gwamnatin tarayya ta yi, ba za a ce ya koma Zaria ya zauna ba. Gwamnati ta gina mashi gida, akwai kuma kuɗaɗe da alƙalin ya yanke akan dole a biya shi. To tun sannan ba a sake shi ba, kuma ba a ma gina mashi gidan ba, kuma ba a biya shi kuɗaɗen ba. Gwamnatin tarayya kuma ba ta ɗaukaka ƙara ba, saboda abin da ya kamata ta yi kenan in ba ta yarda da hukuncin ba.
Wannan me yake nufi a shari'a?
Gwamnati ta yi ƙasa Landan ga shari'a.
Dama tana da wannan iko?
E, ba ta da shi, saboda abin da ya kamata ta yi, gwamnati ta yi biyayya ne ga abin da kotu ta tsayar.
Baka ganin ko yana da alaka da fargabar da aka ce gwamnati na yi cewa sakin shi zai iya tada hankali a ɓangaren tsaro?
To abin da ya kamata ta yi, da ta bi umarnin kotu sai a mashi talala. Shari'a ta yarda da haka. In dai ba tarzoma, bai ta da hankali. In ya karya ne, sai gwamnati ta ɗau matakan da za ta datse wannan tsari da aka bashi na talala. Abubuwan da ke faruwa da 'yan Shi'a a Najeriya, in ka lura, gwamnatin Najeriya ba ta ɗau matakai masu kyau da za ta daƙile matsaloli irin na Shi'a da ire-irensu ba. Saboda yadda take yi, in ba don wani ikon Allah ba, da sai ta haifar da wata fitina wadda za ta bambanta da Boko Haram. In ta bambanta kuma, tana iya fin ma Boko Haram rincaɓewa, ta ƙara kawo wata matsalan wanda kuma guje mashi ake.
To ko ina tasirin fargabar da suke yi a wannan ƙasa cewa sakin Sheikh El-Zakzakin zai iya haifar da barazanar tsaro? Manjo Yahaya Shinko mai ritaya masani ne akan harkokin tsaro.
Babu wata matsalar tsaro da za a samu an sake shi illa ma kwanciyar hankali, domin in su mabiyansa din suna ganin sa shine wanda zai musu maganar su yi ko kasi. Kuma yanayin da ake ciki, in gwamnati ta ci gaba da riƙe shi, to za su ci gaba da tada hankali ne har yana shafan jama'an da su ma ba su ji ba ba su gani ba. Daga ƙarshe babu yadda za a yi magana akan irin wannan al'amari ba mu tuna da abin da ya faru na ƙungiyar Boko Haram ba, saboda ai kamar haka ne, an kama dan uwansu, an rusa musu wurin ibada, suka kira ga gwamnati a sakan musu bawan Allah nan kuma a bi musu haƙƙinsu. Gwamnati ta yi biris da al'amarin. Daga baya dole daga cikinsu aka samu wanda suka bijire, suka ɗauki makami, suka shiga yin abin da suka ga dama, har waɗansu suka fake. Ƙarshe abin da gashi ya ƙwace daga hannunsu ya koma hannun waɗanda dama suna neman dama irin wannan. To kuma ga gwamnatin da take shugabanci don jama'a, har kotu ta ba da irin waɗannan umarni na a kiyaye, na a ba da wannan beli, to ya kamata gwamnati kiyaye, musamman a yanayi inda kafin shi an samu 'yan da su ma suna ɗauke da makamai, kuma aka ce a ba da belin shugabansu. Wato ina magana akan 'yan ƙungiyar neman ƙasar Biafra, wanda aka ba da belin wannan dan uwa nasu, har ya haura belin nan ya tafi. Sanatan da ya tsaya akan belin sa ma yana nan har yanzu lafiyar sa ba a ce sai ya fito da wannan mutumi ba.
Dama dai can a baya gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru Ahmed Rufa'i ya taɓa bayyana laifukan Sheikh Ibrahim El-Zakzaky.
Gwamnatin nan sun ce ba su yarda da ita ba, gwamnatin Iran suka yarda da. Shugaban ƙasar nan ba su ce sun yarda da shi ba. Ni da nake gwamnan Kaduna sun ce ni ba gwamna ba ne, suna da gwamnan su kowane jiha a Najeriya. Ba su yarda da wani tsari na mulkin Najeriya ba. Kuma laifuffukan da ake tuhumar shi da shi akwai kisan kai, akwai abduction na yara, a kamo yara a kawo su gidan shi a training ɗinsu su zama bodyguards ɗin shi, da laifuffuka da yawa, da rufe hanya na gwamnati, da rufe da matsa ma al'umma da sauransu. Kuma duk abin da alkalai suka ce, in sun ce bai yi wani laifi ba, za mu sake shi.
Maganar sato kasa katsi kan shari'ar Sheikh Ibrahim El-Zakzaky dai na ci gaba da jan hankalin al'umma, musamman ma dai ganin kotu ta riga ta ba da belin shi, amma har yanzu yana riƙe a hannun hukumar wannan ƙasa.